Auren Dole, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Jidda ta ce Huda ce ba ta da lafiya, shi ne ta ce wai kar a faɗa miki. Ummi ta ce ina Hudan take? Jidda ta ce tana can ɗaki a kwance. Ummi ta ce mu je. Tafiya suka yi har da Rufaida. A kwance suka same ta idonta biyu, amma ta rufe su saboda kunyar Ummi. Ummi ta taɓa jikinta ta ji zafi rau kamar garwashin wuta. Ta ce me ke damun ki Huda? Huda ta ce ba komai, zazzaɓi ne kawai. Ummi ta kalle ta tsaf ta girgiza kai, alamar tausayi, don ta gano ko me ya faru. Ta ce Jidda, ki je ki haɗo mata tea mai kauri da farfesun kaji. Sannan ki je ɗakina a first aid box, za ki ga paracetamol, ki ɗauko ki yi sauri. Rufaida na tsaye sai taɓa baki take. Ummi ta ce Rufaida, ki kula da ita, ina zuwa. Toilet ta shiga ta haɗa mata ruwa mai zafi, sannan ta fito ta ce, za ki iya tashi ko sai an kama ki? Huda ta cije baki saboda yadda take jin zafi. Ta ce zan iya. Da ƙyar ta iya tashi. Ummi ta kama ta ta kai ta har toilet ɗin. Ta ce ta shiga ruwan ta gasa jikinta, sannan ta fito. Daidai time ɗin Jidda ta dawo, hannunta riƙe da basket, a ciki ta haɗo kayan. Ummi ta haɗa mata tea sannan ta zuba mata farfesun a plate. Rufaida ta ce, Ummi, wallahi yarinyar nan ba ta da kunya. Ta cika raki. Ummi ta ce, waye yarinyar? Sa'an ki ce ita? To wallahi ki kiyaye ni. Huda bata fito ba sai da ruwan ya huce, ta gargasa jikin kamar yadda Ummi ta ce. A toilet ɗin ta sa kayanta, sai kuma ta ji daɗin jikinta. Sai dai tafiyarta da ya canza, ta kasa haɗa ƙafa. Hakanan ta fito tana bin bango, tana ɗingisa ƙafa. Cike da kunya, ta zo ta zauna a sofa. Ummi ta ce sannu. Kasa amsawa ta yi. Jidda ce ta ɗauki plate ɗin da tea ta aje mata a gaba ta ce, gashi ki daure ki tuttura ko ba kya jin daɗi. Hakanan ta yi ta turawa har ta cinye. Ummi ta ɓallo mata maganin ta bata, da ƙyar ta haɗiye, kamar za ta yi amai, saboda ita ba gwanar shan magani ba ce. Ummi ta ce ki kwanta ki huta, kada ki ce za ki yi girki, za a kawo miki. Allah ya sawwaƙe. Da ƙyar ta ƙarasa gado ta kwanta. Jidda ta gyara mata rufa. Ummi na fita Rufaida ta yi tsoki. Aikin banza, sai na yi maganinki. Sannan ta bi bayan Ummi. A ƙofar falo suka ci karo da Dalhat. Ƙeya ya sosa ya ce, ina kwana? Hararar shi ta yi, ta amsa a daƙile. Rufaida da ke bayan Ummi ta ce, yaya ina kwana? Ya amsa mata ba yabo ba fallasa. Wucewa suka yi, shi kuma ya shige ciki. Direct ɗakin Huda ya je, ya tarar da ita a kwance, Jidda kuma a sofa tana zaune. Huda na ganinsa ta juya baya. Jidda ce ta gaishe shi, ya amsa da ƙyar ya ce, na san ke ce kika kira Ummi. Wallahi ki kiyaye ni, kuma fito da miji zaki yi. Zan samu Abu zaman naki ya isa. Ban ga abin da kike ba sai gulma. Hakanan ya ƙaraci faɗansa, ba wanda ya kula shi. Jidda kuwa tashi ta yi abinta ta ce na tafi sukul, sai an jima. Huda kuwa juya masa baya ta yi. A cikin ran shi yana jin gaskiya bai kyauta ba, amma dole ya tsare girmansa, kada yarinya ta raina shi. Tsaki ya yi ya fita. Tana jin sa bata dai tanka ba. Yana fita bacci mai nauyi ya yi gaba da ita. After 4 months, bayan wata 4. Huda ta koma makaranta abinta. Dalhat shi ma ya koma wurin aikinsa, sai in ya zo weekend. Haka dai zaman yake bai canza ba, amma dai ya rage wasu abubuwa. Ta fi sakewa idan baya nan. Idan ya zo ko duk ya takura mata da buƙatarsa. Wani lokaci har mamaki yake bata idan yana tarairayarta, ita kuma sai ta yi ƙam kamar bata san yana yi ba. Wata rana ya zo weekend, wani abokinsa ya yi masa waya, ya ce zai zo shi da family ɗinsa. Bai so ba, don ya san halin Huda sarai, za ta iya dizga shi a gaban kowaye. Tana zaune tana kallo ya ce, abokina na kan hanya shi da matarsa, za su kawo min ziyara. Huda ta miƙe cike da masifa ta ce, to ni ina ruwana da wasu abokananka?
Ba abin da zan yi musu, ko ruwa wallahi. Ran shi ya ɓace sosai. Ya ce, "Ni zan je taro su, wallahi na ga ba daidai ba, sai na yi maganinki." Huda ta ce, "Maganina ya fi ƙarfin naka." Nufo ta ya yi a guje ta shige ɗaki ta turo ƙofa. Kwafa ya yi ya wuce. Tana shiga ɗaki ta faɗa gado tana haki, tana ta tunanin abin da za ta yi musu, don ta san Ɗalhat zai iya dukanta. Wannan ba wani abu ba ne a wurinsa. Wani tunani ta yi, murmushi ta yi ta miƙe ta fito kicin ta shiga. Jollof ɗin indomie ta yi, sannan ta dafa ƙwai ta jera a sama. Ba ta yi wani abin sha ba, saboda suna da lemu a firij. Gida sai ƙamshi yake. A sha wani delicious food aka dafa. Suna shigowa ya ji ƙamshi, ya ji daɗi a ransa. Bai san tsiyar da ta shirya masa ba. Wuri ya nuna musu suka zazzauna. Ya ce, "Ina zuwa." Ɗakin Huda ya shiga ya tarar da ita zaune tana danna waya. Ya ce, "Ga baƙin namu can a falo. Ki fito ku gaisa." Ko ɗagowa ba ta yi ba, balle ta amsa. Ya ji haushi, amma ya danne ya ce, "Ba da ke nike yi ba?" Huda ta ce, "Ni ba baƙina ba ne, baƙinka ne. Don haka ka fitar min a ɗaki. Abincin na kicin." Da ƙyar ya lallashe ta sannan ta aje wayar ta sako mayafi. Tare suka fito. Ba yabo ba fallasa suka gaisa. Daga nan ta wuce kicin ta ɗauko tire ɗin da ta jera abincin. Sannan ta buɗe firij ta ɗauko musu ruwa da lemu ta aje musu ta koma ta zauna. Matar ta taso za ta zuba abinci. Tana buɗe kular ta ga indomie. Ita bata damu ba saboda tana ci, ita da ɗanta. Mijinta ne baya ci. Kallon shi ta yi, shi ma ya kalle ta. Ɗalhat ya ce, "Lafiya?" Murmushi ya yi ya ce, "A ba komai." Matar ta zuba a plate ta miƙa wa ɗansu mai suna Ahmad. Ta zuba nata. Ɗalhat yana gani ya ce, "Meye haka nake gani? Indomie?" Saboda ya san abokin nasa baya cin indomie tun suna school. Ran shi ya yi matuƙar ɓaci. Zai fara faɗa abokin ya hana shi. Faruk. Huda ta ce, "Ai ina ce baƙin naka Turawa ne." Ta yamutsa fuska, ta tashi ta shige ɗaki abinta. Ɗalhat abin duniya duk ya ishe shi. Tashi yayi ya fita waje. Jidda ya kira ya ce, "Don Allah idan da abinci ta kawo masa. Ya yi baƙi ne." Ba ta yi mamaki ba, saboda ta san halin Huda sarai, ba ta jin magana. Dawowa ya yi yana ba Faruk haƙuri. A ce mutum ya zo tun daga nesa, a rasa abin da za a ba shi sai indomie? Ai wannan wulaƙanci ne. Faruk ya ce, "Ka san mata sai haƙuri." Bilkisu matar Faruk ta ce, "Kada ku ɗaura mata laifi da yawa fa. Maybe ko ba ta jin daɗi ne ya sa ta yi indomie, saboda shi zai fi mata sauƙi." Ba a ɗau lokaci ba Jidda ta shigo da sallama, hannunta riƙe da tire. Gaishe su ta yi ta aje tire ɗin, ta juya za ta shiga ɗakin Huda. Ɗalhat ya ce, "Ina za ki? Gulma ko? To wuce ki tafi, na gode." Ƙiri-ƙiri ya hana ta shiga. Haka nan ta haƙura ta juya cike da kunya a gaban mutane ya jizga ta. Faruk ya ce, "Ya za a yi ka hana ta shiga?" Ɗalhat ya ce, "Ƙyale ta, ai duk halinsu ɗaya." Bilkisu ta buɗe kular da Jidda ta kawo. Rice and stew with salad ne ta zuba masa. Ɗalhat ya ce, "Madam, ke ba za ki ci ba ne?" Bilkisu ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah." Tashi ta yi ta ce, "Bari in shiga gurin Gimbiyar." Ɗalhat ya ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali ya ce, "Shi kenan, za a je a yi ƙusƙus ko?" Ɗakin Huda ta shiga da sallama. Huda ta ɗago, ba yabo ba fallasa ta ce, "Sannu." Bilkisu ta ce, "Yauwa. Don Allah zan yi sallah." Huda ta nuna mata toilet. Kafin ta fito, ta shimfiɗa mata sallaya. Ɗalhat da Faruk kuwa tare suka ci abincin suka ƙara, sannan suka wuce masallaci, har da Ahmad. A hanyarsu ta dawowa ne Ɗalhat yake ba shi labarin yadda aurensu ya kasance shi da Huda. Da yake an yi auren ba sa Nijeriya. Ɗalhat ya ƙara da cewa, "Yanzu Allah ya jarabe ni da santa, amma ban san yadda zan yi in faɗa mata ba. Ko na faɗa mata ma, ba dole ba ne za ta iya cewa ƙarya nake. Yaudaranta zan yi." Faruk ya numfasa ya ce, "Abokina, gaskiya ka yi kuskure tun farko. Ya za a yi ka biye mata ku yi ta shirme?
Kai fa namiji ne. Dalhat ya ce, "Kuskure dai an riga an yi. Yanzu meye shawara?" Faruk ya ce, "Shawara ɗaya ce, ka riƙa nuna mata kulawarka, sannan ka riƙa kawar da kanka a wasu abubuwan daga nan har a kai mataki na biyu, wato lokacin da za ka furta mata kalmar so." Faruk ya ƙara da cewa, "Ka ga kamar yanzu, kada ka yi mata magana akan abin da ta yi. Dama ta yi ne don ta ɓata maka rai." Dalhat ya ce, "Shi kenan, abokina, na gode. Ni dai fata na Allah ya sa kada ta yi wa madam wulaƙanci." Faruk ya ce, "Insha Allah ba za ta yi ba." Da haka suka shigo gida. Bilkisu kuwa tana fitowa daga toilet ɗin ta ga har ta shimfiɗa mata sallaya. Sallah ta yi. Huda ta ce, "Ga kayan kwalliya nan a dressing mirror." Powder kawai ta shafa, ta dawo kusa da ita ta zauna. Ta ce, "Ni sunana Bilkisu. Ke fa?" Ta ce, "Sunana Huda." Bilkisu ta ce, "Nice name." Huda ta ce, "Thanks." Bilkisu na so su yi hira, amma Huda ta ƙi sakin jiki. Sai cin magani take. Huda ta ce, "Ya sunan yaron nawa?" Bilkisu ta ji daɗin karan da ta yi mata. Ta ce, "Sunansa Ahmad." Tashi ta yi ta buɗe durowa ta kwaso turaren wuta da humra masu kyau da tsada. Tun na aurenta ne, ta sa a leda ta ce, "Ga shi ba yawa." Bilkisu ta amsa ta yi godiya. Sun yi shiru ba mai magana. Bilkisu tana tunani hali irin na Huda, kamar mai aljanu. Dalhat ne ya shigo ya ce, "Madam, ki fito za ku tafi." Juyawa ya yi, Bilkisu ta ɗauki mayafinta ta ce, "To Huda, sai an jima." Ita ma miƙewa ta yi, suka yi exchanging number. A tare suka fito, a tsaye suka tarar da su. Huda ta ce, "Ahmad, zo mana mu gaisa." Da yake yana da wayo bai yi ƙiuya ba. Ya je, 2K ta bashi ta ce, "Gashi ka sha sweet." Ahmad ya ce, "Na gode, anty." Faruk ya yi godiya har waje ta rako su, tana hararar Dalhat. Duk suna kallonta. Murmushi Faruk ya yi ya ce, "Wannan madam ɗin taka 'yar daru ce, amma fa tana da taushin zuciya. Duk da haka, ka yi ta lallashinta." Haka suka yi sallama cike da begen juna, sai da ya ga tafiyarsu. Sannan ya dawo gida, ya tarar ta kwashe kayan da suka ci abinci, ta gyara wurin. Kusa da ita ya zauna ya ce, "My wife, na gode sosai." Sunan da ya kira ta da shi ya ba ta mamaki. Ba ta gama mamaki ba, ta ji ya ce, "Ki shirya anjima za mu fita shopping." Ba ta yi musu ba, saboda ita ma tana son fita. Ta ce, "To, don Allah ina so in shiga wurin Hajiya yanzu." Ya ce, "To ba damuwa." Zuciyarta fari ƙal, da gudu ta shiga ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta. Ta fito, yana zaune ta ce, "Sai na dawo." Da gudu ta shiga tana kwaɗa kiran Hajiya. Hajiya ta ce, "Ke wai yaushe ne za ki yi hankali?" Turo baki ta yi ta ce, "Ni ne ba ni da hankali ko?" Hajiya ta ce, "Ya Dalhat ɗin?" Huda ta ce, "Yana gida, yau ba zan koma gida ba sai dare." Suna cikin hira Shahid ya shigo ya kalli Huda ya ce, "Ke ba ki da mutunci ko?" Huda ta ce, "Me kuma na yi?" Ya ce, "Ban sani ba, za ki yi shiru ko sai na fasa bakinki a nan wurin?" Hajiya ta ce, "Lafiya?" Shahid ya ce, "Ɗazu ina gidan Dalhat ya kira Jidda, wai in suna da abinci ta kawo masa ya yi baƙi ne. Yanzu Hajiya abin da take yi ya dace kenan?" Hajiya ranta ya yi matuƙar ɓaci. Huda ba ta yi aune ba ta ji saukar mari. Riƙe wurin ta yi don azaba. Ta buɗe baki za ta yi magana Shahid ya buge bakin. Zai dake ta Hajiya ta hana ta ce, "Ba a san ko tana da juna biyu ba." Huda ta turo baki ta ce, "Hajiya, ki daina irin wannan maganar. Ni fa ba ni da komi. Kuma ma Allah ya kyauta in tsaya ya yi min ciki. Ba na son sa, ba na ƙaunarsa." Shahid ya ce, "Hajiya, kin ji abin da take faɗi ko? Saboda ta ga kin ce a ƙyale ta." Miƙewa tsaye ya nuna ƙofar fita ya ce, "Fita a gidan nan kafin in kakkarya ki. Mara kunyar banza kawai." Hajiya kasa magana ta yi. Lalle har yanzu Huda ba ta yi hankali ba. Huda ta yi kaman ba da ita yake ba. Kaman ba da ita ma yake ba kwata-kwata. Sai da ta ga ya zaro belt zai dake ta. Sannan ta daka tsalle ta koma bayan Hajiya tana kuka.
Ta ce, ya za a yi mutum da gidansa a riƙa korarsa? Hajiya, ki ce ya ƙyale ni. Hajiya ta ce, ai ni kin fi ƙarfina. Duk abin da zai yi miki ba zan sake magana ba. Tana gama faɗar hakan ta tashi ta haye sama. Abin da ganin hakan ya sa Huda ta miƙe tana goge hawayenta. Jikinta duk ya mutu. Ta kalli Shahid da ke nuna mata ƙofar fita ta ce, Allah ya isa, mungu kawai. Ta fita a guje. Ko da ta shiga gida, side ɗin su Jidda ta wuce. A falo ta tarar da Jidda da Radiya. Kusa da Jidda ta je ta zauna, tana haki. Jidda ta ce, ke lafiyanki? Sai ka ce an biyo ki? Huda ta ce, Yaya Shahid ne, don wulaƙanci, wai zai dake ni da aure na. Tsaki suka ji, a tare suka ɗago don gane ma idonsu waye mai tsakin. Radiya ce, ba wanda ya kula ta ta taso ta zo har gaban Huda ta ce, ke banza, ba ki ganin mutane ne da ba za ki yi musu sallama ba? Huda ta miƙe tsaye cike da masifa ta kalle ta sama da ƙasa ta ce, ina mutanen suke? Wai ke wace irin karya ce marar zuciya? An ce ba a yi da ke amma kin nace. Raliya ta ce, ai na ga dai ke ma ɗin ba son ki yake ba, kuma ai ke ce karyar. Huda ta kai mata wani gigitaccen mari, ji kake tas. Riƙe wurin ta yi ta ce, ni kika mara? Huda ta ce, an mare ki ɗin, ke ɗin banza? Ta yi murmushin mugunta, ta ce, yanzu kam duk abin da za ki yi ki yi, lokacinki ne. Nan da kwana kaɗan ba kya gidan nan wallahi, sai kin bar shi. Jidda ta ce, ke Rufaida, me kike faɗa haka? Huda ta ce, ƙyale ta, ai ni na fi son haka, saboda ni ma dole a kai min karya wadda ta yadda zuciyarta kare ya ɗauka. Kullum ana gidan su saurayi, don na san ba don zumunci kike zuwa ba, sai ki zauna a gidan ubanki ya zo ya same ki. Sakarya kawai, wadda ba ta da aji. Tana gama faɗar hakan ta ja hannun Jidda suka haye sama, suka bar ta a nan sororo. A ɗakin Jidda take faɗa wa Huda an kawo goron sa rana, da nata da na Husna, wata 6 za a sa. Huda ta ce, lallai ne, shi ne ba wanda ya faɗa min? Yanzu ba da ban ke ba da kika faɗa min ba, ba zan sani ba, ko da yake yanzu na zama bare. Ƙwalla ne ya cika idonta. Jidda ta ce, ba haka ba ne, ke ne kin ƙi ki kwantar da hankalinki, ki nutsu ki rungumi ƙaddara. Ba wanda bai son ki, so ake ki yi haƙuri ki gyara komai, komai mai wucewa ne, wata rana sai labari. Huda ta ce, ba za ki gane ba ne, amma kin san wani abu kuwa? Jidda ta girgiza kai ta ce, a'a, sai kin faɗa. Huda ta ce, na ga kwana biyu ya canza, sai wani kula da ni yake, yana tattali na. Kin ga ɗazu da ya yi baƙin nan, ban dafa abinci ba fa. Da a ce da ne da wallahi raina sai ya ɓaci. Jidda ta ce, ni dama na san Yaya Dalhat yana son ki, ke ne dai kike shirmanki. Huda ta ce, rufe min bakinki a nan, ba ni yake so ba, jikina yake so. Jidda ta ce, kwa ji da shi, ku dai kuka sani. Huda ta miƙe ta ce, ni kin ga tafiyata, magariba ta yi. Jidda ta ce, to mu je in raka ki. Ko da suka sauko ba kowa a falon. Side ɗinta suka tafi. A nan suka yi magariba suka yi isha, sannan suka ci abinci. Suna zaune wayar Jidda ta fara ringing. Dubawa ta yi ta ga mai kiran. Miƙewa ta yi ta ce, matar yaya, sweetie na ya zo yana jira na. Good night. Bata jira jin me za ta ce ba ta fita da sauri. Ƙwalla ne ya kawo mata ta ce, Allah sarki soyayya, ni ban samu wannan ba ma. Jidda na fita ba daɗewa Dalhat ya shigo. Sannu da zuwa kawai ta ce, shi kuma gogon daɗi ya ji, yau ta kula shi. Bai san saboda ya ce za su fita ba ne. Ya ce, yauwa, ki shirya ko da sauri. Ta ce to. Ta tashi ta tafi ɗakinta, shi ma ɗakinsa ya wuce. Tana shiga ta buɗe wardrobe ɗinta, ta ga kayanta ba yanda yake ba. Dalhat har ya shirya ya fito falo. Ya ga bata fito ba, ɗakinta ya shiga ya ganta tsaye tana fitowa da kaya. Ya ce, ya dai madam? Juyowa ta yi ta ce, yaya, bayan na fita waye ya shigo min ɗaki? Dalhat ya ce, ba wanda ya shigo, ni ma fita na yi. Lafiya? Ta ce, lafiya, ba komai. Ya ce, ko in zo in taya ki ne? Ta ce, a'a, Ka bar shi kawai. To mai sauraro.